Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'yanci da rayuwa wanda yake zuwa muku daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Ashir Bello Mahmud nake muku marhaban a shirin na yau. Ina kuma tare da abokan gabatar da shirin yau, na iya cewa wato a shirin ya sami wakilci ta kowane ɓangare. Barista Badi Abdullahi Mu'az, barka da shigowa.
To mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
Baba Jibo Ibrahim, mune maka marhaban.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci.
Musbahu, barka da shigowa.
To masu assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala.
Sannan kuma ina wa Muzambil Ado Fagge, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
A nake jin za a yi ta Muzambil daga ɓangaren shari'a, ya sallah, ya azumi?
To alhamdulillah, Allah mun gode.
Ka san ni duk wanda shiri na bai shigo ba sai bayan sallah. Zan so ma sauraro ki masa ya sallah, ya azumi.
Ga wata ma na tahowa.
To ga babbar sallah.
Saura 'yan kwanaki.
Eh, ku san a last year tunda an yi maganar nan kafin na ma wato gaya ma sauraro, a shekarar da ta gabata shirin nan ya taka rawar gani sosai a irin wannan watan mai kamawa idan Allah ya nuna mana na haji wajen rage wa mutane raɗaɗi. Al'ummar da suke bada tallafi sun tallafa sosai sosai a bara. Muna fatan Allah ya ninninka na bana duk da halin da ake ciki. Amma dai ina sanar da masu sauraro cewa wannan shiri shiri da ake yin sa don tattaunawa kan abin da ya shafi gidan gyaran hali da tarbiyya, in yi matashiya a kai, da kuma abin da ya shafi 'yan sanda, wani zubin dangana da kotuna. Shi yasa ma kamar yadda kuka ji shi a Muzambil Ado Fagge kakaki ne na kotunan addinin musulunci, Abu Ibrahim kakakin rukunin kotunan jihar Kano, da kuma shi Musbahu daga ɓangaren abin da ya shafi wato mai magana da yawun gidan gyaran hali da tarbiyya. Kazalika Barista Wadi Abdullahi Mu'az, lauya mai zaman kanta. Kuma a yau za mu tattauna ne kan wasu muhimman batutuwa, musamman za mu fara da prison, domin a wancan satin ya kamata a ce a shirin 'yanci da rayuwa an ji muka ce a sai wannan satin za mu zo da cikakken bayani da kuma wato karewa da bima kuma tare da murna da farin ciki na cewa mu mun koka kan batun cunkoso a prisoner. Kullum abin da ke haɗa mu faɗa da Baba Jibo a teburin nan, ko ya haɗa mu magana wadda alal misali za a iya jinta ba yanda aka so ba da Muzambil, batu ne na cewa alƙalai fa sun cunkusa mutane a gidan gyaran hali da tarbiyya. Laifin da ya kamata da wanda mu a ganin mu za a iya samun wani maslahar ta ɓangaren yin abin da ya shafi wato a dokar ta ɗaure ko kuma ɗaurin talala, duk kotuna sun yi watsi da wannan abin. To yanzu an samu katuwar prison a Kano. Wannan prison ɗin babba ce, ta zo kuma da abubuwa da yawa. Na san ba ta da bayani a bakinta, amma tun da an ce ga maciji ba a nuna ja.